Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Har ga Allah, yanda nake jiyo ihun Alhaji Sammani, na yi tunanin wani mugun abin ne yake faruwa da shi wallahi. Shi yasa ma na je ƙofar ɗakin a bala'in tsorace ina farta, "Alhaji, menene yake faruwa don Allah?" Muryarsa na jiyo yana faɗin, "Wallahi tallahi na fi babu komai, kawai ina cikin nishaɗi ne." Wani irin bugu zuciyata ta kama yi, jikina kamar wadda aka jona wa lantarki ya shiga rawa. Hawaye suka shiga fita daga idanuwana ina ja da baya. Ban ankara ba na ji na bige da bango. Tsananin raɗaɗi ya ratsa ni, kawai sai na durƙushe a nan gurin na fashe da wani irin gegetaccen kuka. Wani irin cin mutunci ne Alhaji ya yi min yau haka a gidan nan? Abin da bai taɓa yi ba kenan. Na tabbatar da gayyaye min haka a cikin gidana, ya kuma san kunnuwa na za su jiyo. Ban taɓa jin namu nana na kuma kaskanta irin haka ba, sai na ji soyayyar da nake masa ta fara zagonyewa, yayin da wani bakin sa ya shiga mamaye ilahirin jikina. Na jima a durƙushe a wajen kafin daga bisani na miƙe na nufi ɗakina. Ina jin yadda gaba ɗaya jikina da ƙwaƙwalwata suke hautsinewa. Ko da na kwanta ji na yi baccin yayi nasa wajen, sai wani irin raɗaɗi da zuciyata ke yi min. Miƙewa na yi na nufi makewayi na ɗauro alwala, sai yau na gasgata tashin hankali na hana ibada. Duk inda na so ko na yi sallar ne a zaune, amma kasawa ne. Ina kama Fatiha tana kufce min, sai na kwanta akan abin sallar ina ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan hankali na ji damuwar na raguwa. Har bacci yayi awon gaba da ni. Karfe 8 na kammala dukkan abin da zan yi, wannan al'adar rayuwa ta ce. Na ɗora dambun kuskus don shi na ji ina marmarin ci. Haka na ci abuna duk da ɓacin rai bai sa abincin yayi min daɗi yadda nake so ba. Ko da na ci bacci na koma, a hankali na buɗe ido na jin ana ta kiran sunana. Na sauke akan Alhaji da fara a fuskarsa ya ce, "Har an koma baccin?" Ina kwana?" Na faɗa a taƙaice, ba na son ko kallonsa don mugun muninsa da baƙinsa nake gani. "Lafiya lau, baki yi bacci ba ne?" "Na yi mana," na amsa masa a taƙaice. "Yauwa, to ina nawa da na ƙanwarki?" Ya faɗa yana washe baki. Da tsananin mamaki nake duban sa, kana na haɗiye yawo mai ɗaci na ce, "Sammani, wai kai ko kana da tunani don Allah?" "Ban gane ba," ya faɗa yana ɓata fuska. "Ɗaki na ka kwana da abincinka zai hau kaina? Wannan wani irin zance ne? Yarinyar nan jiya aka kawo ta fa. A ƙasar Hausa sai amarya ta yi sati kafin ta shiga kicin. Me yasa komai sai kin saka kishi ne?" "To ban dafa ba, ba kuma zan dafa da ku ba. Hakkin ciyar da matarka a kanka yake, ba wai a kaina ba." "Ba za ki dafa ba?" "Ƙwarai kuwa haka na ce." "Ko tausayin yarinyar nan ba kya ji? Ga wuyar hidimar biki, sannan ko jiya fa bata rantsa ba Nafisatu na." Wani abu ne ya ciki zuciyata, na taune leɓe na na ƙasa cike da takaici. Na ce, "Sammani, ka fita a sabgata, ranar da girki ya dawo hannuna zan dafa maka, amma a yanzu gaskiya ban da ra'ayi. Ki yi abincin rana, wallahi kar ki saba umarni na, kin ji na gaya miki." Ya fice ɗakin a fasace. Karfe wajen 1 na ji tashin motarsa, ina zaune ina kallon Arewa 24. Sallama na ji, na ɗaga kaina na kalle ta tana tsaye a bakin ƙofa da murmushinta. "Wa alaiki salam, shigo," na faɗa ina ɗan sakin fuskata. Da fara'a ta ce, "Anti, ina wuni, ban sami shigowa da safe ba." Na ce, "Lafiya ƙalau, ya kwanan bakunta?" Na faɗa ina ƙare mata kallo, kamar yadda na ga tana ƙare wa ɗaki na kallo. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah," sai ta yi shiru, ni ma shirin na yi. Ba a fi minti 5 ba wayar da ta yi ƙara. Ta ɗaga can ƙasan murya, ina kallonta tana sakin murmushi, kusan minti 20 tana waya kafin ta ajiye. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Anti, bari na shiga daga ciki na ɗan kwanta." Ta faɗa tana miƙewa, na ce mata to sai an jima, na faɗa a taƙaice sannan ta fice. Misalin ƙarfe 3:30 ina kwance ina ramuwar bacci, na ji an bugo min ƙofa. Na buɗe idona a kansa, kallo na yake cike da fitina kafin ya ce, "Ina abincin da na ce ki yi?" Ni ma kallonsa ne na ce, "Ai na sanar maka ba zan yi ba." Na faɗa ina watsa masa mugun kallo. Ya ce, "Ni da gidana, amma kike son na yi roƙon abinci ko ko na je na siyo na sayarwa? Ni da gidana na fi," ya faɗa yana wani kaɗa kai. "Matsalar ka ce," na faɗa ina tsaki ciki ciki. "Wallahi sai kin dafa shi," ya faɗa yana wani irin huci. "Za kuwa ka yi kafara," na faɗa ina ƙoƙarin tashi don nufar ban ɗaki. Da wani irin ƙarfi ya fisgo ni yana cewa, "Ni za ki yi wa iskanci? Ni ba 'yar iska ba ce," na faɗa ina ƙoƙarin janye hannunsa daga jikina. "Wallahi tallahi sai kin dafa abincin nan ko kuma ki bar min gidana a yanzu." Da wani irin tsananin mamaki nake duban fuskarsa na ce, "Sammani, In fitar maka daga gida kace dan ban yi wa matarka abinci ba? Na faɗa ina jinjina maganar. Ya ce, "Wallahi ko ki dafa shi ko kuma ki fita, dole a cikin biyu sai an yi ɗaya." Ya faɗa yana wani irin huci. Gyaɗa kaina na yi ina jin yadda zuciyata take wani irin hautsinewa da baƙin ciki. Na lamshe ido na tare da mai da ƙwallar da ke ƙoƙarin sako min. Na ce da shi, "Ba na hanya na wuce." Ya ɗan matsa na raɓa shi na wuce. Wardrobe na nufa yayin da ya fice yana ta huci. Hawayen tuni suka koma. Na janyo ƙaramin akwati na, na ɗebi 'yan kayana, na zara hijabi na har ƙasa, na ɗauki jakata. Ina ƙoƙarin sakawa ƙofa ta makulli na ji ta ce, "Anti, ina kuma zaki je da akwati?" Lokacin shi ma ya fito, da mamaki yake duba na ya ce, "Yanzu Nafi, akan ki dafa abincin gara ki tafi gida?" Ban kalle su ba, na zura makullin a jakata na ja akwatina. Da mugun hanzari ta nufo ni ta riƙe akwatin tana cewa, "Dan girman Allah anti ki yi haƙuri, daga kawo ni jiya a ga kin koma gida, ai sai ku aza min zagi, dan Allah ku sasanta da mijinki, kar ku bari zancen nan ya fito. Sake min akwati," na faɗa ina mata mugun kallo. "Ki yi haƙuri dan girman Allah." "Amma ba zan sake ba, domin bana so ku ja min zagi. Baby, ka yi mata magana mana." Ta ƙarashe maganar cikin shagwaɓa tana dubansa. Ji na yi kamar an soka min mashi a ƙirji. Na fusgi akwatina tare da tura ta na yi wucewa ta, kamar wadda aka jefo na faɗa gida, ban koyi sallama ba. Wani irin ɗaci ne na ji yana taso min daga zuciyata zuwa bakina. Anna da ta fito daga ɗaki ta ce, "Subhanallah, Nafi, ke ce yanzu? Lafiya na ganki kamar an jefo ki?" Yaya Muntari ya tambaya. Abin da mugun takaici a ce ban taɓa yaji ko sau ɗaya ba tun ranar da aka miƙa ni gidan Sammani. Kwana bai taɓa dawo da ni gida ba sai ranar da Baffa Malam ya rasu. Amma wai yau ni ce gani na dawo. Wai ya ce na dawo gida dalilin ƙara aurensa. "Nafi, ana magana kin yi shiru," Anna ta faɗa. "Anna, cewa yayi na taho gida saboda me?" Yayi Muntari ya faɗa da ɗan mamaki. "Dan ban yi wa matarsa abinci ba," na faɗa cikin rawar murya. "Ikon Allah, to shiga ciki har mu ji daga gare shi," Yaya Muntari ya faɗa. Ban amsa ba na wuce ɗakin Anna. Kan gadonta na kwanta ina jin zuciyata duk babu daɗi. Ji nake yi gaba ɗaya tamkar duniyar tawa ta kife. Ban taɓa tsammanin Sammani zai yi min irin haka ba. Yanda na bashi so da dukkan yardata, yanda na mallaka masa zuciyata da dukkan abin da na mallaka. Ban taɓa tunanin zai taɓa wulaƙanta wani nawa ba, ballantana kuma ni. Anya Nafi, ba rashin haƙurin ki kika gwada ba, amma a ce daga kin ƙi wa kishiya abinci sai ya ce ki dawo gida kamar wanda bai da hankali. Ku shekara kusan 20 tare? Ƙwalla ce ta ciko min ido na ce, "Anna, ba zan masa ƙarya ba. Wallahi tun da ya fara neman auren nan zuciyata bata huta ba. Anna, kullum cikin tunani da damuwa nake. Nema yake ya hallaka ni." "Tashi ki zuba abinci ko na kawo miki," ta faɗa tana kallo na. Na ce, "Anna, na ƙoshi dai yanzu," na faɗa a sanye. Abu kamar wasa har na kwana 2 a gida babu Alhaji, babu wayarsa. Al'amarin ya fusata Anna ƙwarai da gaske, haka ma Yaya Muntari. Yau da Hajiya Salma ta zo sai abin ya raɗa zafi. Hira suke da Anna akan rashin kyautatawarsa. Hajiya Salma ta ce, "Tun da fari shi yasa na nuna wa Nafi kar ta auri mutumin nan, ɗan ƙananan mutane ne wanda ba su san halacci ba, musamman wannan uwar riƙon tasa. Duk inda ta zauna sai ta soki Nafi duk tarin alkairanta gare su. Lamarin Sammani akwai tsabar butulci Anna. In ma ya manta, uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Wai ma da ya koro ta daga gidan ya ce ta fice saboda ya shekara sha ba a yi masa tuni ba? Ya ɗauka komai ya zama mallakinsa ne?" Salamatu, na kira ta a sanyaye. Ta fahimci abin da nake nufi sai kawai ta ja tsaki ta ce, "Sai ki ta goyon ɗan kunama yana sakar miki ƙari, gashi dai kin ga irin ta nan, abin da na jima ina jiye miki kenan." Hawaye ne suka gangaro min, na share ina tuna baya, bayan da nake tunani abin da na aikata gaba za ta yi min rana. Sai ga ribar da na kwasa tozarci ne da wulakanci da ba za ta fa yake taka rawa yake wadaƙa, amma yayi makuwa ni na zama a bar wulakantawarsa. Da a ce yau sunan Sammani ne a jikin takaddun gidan da ya kore ni, sai na zub da hawayen jini, dan ya nuna min na rayu da shi, na gina duniya ta a cikin tasa. Dan ban bawa kishiya abinci ba ya kore ni. Na limshe idona ina sake gode wa Allah da tarin ni'imominsa, ina kuma nema wa Baffa Malam Rahama wanda ya tsaya tuƙuru wajen gina mu, sannan ya bar mana abin da za mu dogara da kai har ƙasa ta rufe idanuwansa. Yamma Lilis ya Muntari ya shigo. Muna tsakar gida saman tabarma. Bayan an gaggaisa ya nemi waje ya zauna, ya dubi Anna ya ce, "Mutumin nan fa har yanzu bai kira ni ba. Bar dai na kira shi na ji me yake nufi da cewa mata tafi gida. Babu kira babu ɗan aike, ta kwana ta hantse har kwanaki 2, amma kuma yayi tsid da bakinsa. Kira mu ji kam," Anna ta faɗa. Bai ɗaga kiran ba har sai a na biyu yana dab da tsinkewa kamar wanda aka takurawa ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikas salam, ya iyali?" Ya Muntari ya faɗa. "Alhamdulillah," sai kuma ya shiru. Nafi ta zo gida kusan kwanaki 2 da suka wuce.
Ta ce kai ne ka turo ta. Na yi tunanin zan ji daga gare ka tun ranar, gashi shiru har sai da na yi kiranka. Sakin ta kai ne ko kuwa? Yaya Muntari ya faɗa. Ban sake ta ba yaya, wato abin ne na Nafi ya ishe ni. Yaya, tunda na fara neman auren nan kullum hankali na a tashe ki. Yau ta yi wannan, gobe ta yi wancan. Duk inda nake ƙoƙarin kwantar mata da hankali, burin Nafi ta haddasa min wuta a gida. Na yi iyayi na, shi yasa nace ta je gida ko za ku ja mata kunne da kanku. Don wallahi ta gallabi rayuwata da fitina. San ban isa in saka ta ba, ban isa in hana ta ba a gidana, amma ni ban sake ta ba. Madalla, mace dama sai an yi haƙuri da ita. Ka dinga tausar zuciyarka, abun kunya ne kuna zaune da mace shekara da shekaru, amma dare ɗaya ka ci ta tafi gida, a riƙa kai zuciya nesa, gobe ka zo ka ɗauki matarka. Ya ce insha Allahu yaya, na gode sosai, amma yaya kayi mai da sauƙi wallahi, iyakar ta kenan, cewar Salma. In halinsa ne zai kuma, Nafi ki yi haƙuri kin ji, ki ɗauki wannan a matsayin jarrabawa, wata rana duk zai wuce insha Allah. To shikenan, cewar Salma tana miƙewa tare da jan hannuna. Muna shiga ƙwallar baƙin ciki ta zubo min. Na dube ta nace, yanzu Salma shikenan haka zan ta haƙuri? Wallahi baki ji yanda zuciyata ke min ba. Kar ki tashi hankalinki. Kawai hukuncin da yaya yanke ne bai min ba, amma sammaninki zai dawo. Ai daɗin uwar gida ya sa aka ƙaro amarya, ki kwantar da hankalinki, mijinki zai dawo miki kin ji? Ki bari ya gama gigin amarcin, wallahi sai ya fifita ki akan amaryar. Hmm kawai nace, Salma ba za ta gane ba, zuciyata wani irin ɗaci take yi, motar da shekara da shekaru nake buri na mallaka da kuɗi na ina. Amma ya hana, sai gashi ya saka ta a lefe. Lokuta da dama nakan ce, mijin Nafi, dan Allah ka biya mana Saudiya ko Umara, tunda arzikin na ta haɓaka. Sai yayi dariya ya ce, insha Allahu za mu je hajji, ga kujera ta ga taki Nafina. Amma ya manta da duka wannan, ya kai lefe da kujerar hajji. Ni uwar gidansa da muka shekara kusan 20 bai kai ni koda umara ba. Abin da matuƙar ciwo fa, sai wanda aka yi wa kwatankwacin hakan ne kawai zai fahimci raɗaɗin da zuciyata ke ciki. Duk ƙoƙarin ado da haƙurin da nake yi da Alhaji baya gani. Lokuta da dama idan ina tare ba nutsuwa nake samu ba, haka yake bari na. Wani lokacin ko minti 2 baya yi yake bari na. Amma ban taɓa damuwa ba, haka nake lallaɓawa. Amma wai a cikin gidana, ka san kuma kalamanka za su zo kunnuwana, amma kana ɗakin kishiyata kana wasu irin banzayen maganganu. Lumshe idanuwa na na yi ina jin wani irin mugun ɓacin rai na ƙoƙarin rufe ni. Nafi, an zo ɗauka ta. Ni zan wuce, gobe zan shigo insha Allah. Zan taho miki da zafafan kaya. Ta faɗa tana kallo na. Kusan raba dare muka yi da Anna, tana ta tausar zuciyata da ƙarfafa min gwiwa, tana kuma faɗa min dabarun zama da kishiya ba tare na cutar da ita ba. Washe gari Salma a nan ta wuni, kayan gyara ta kawo min masu yawan gaske, sai dai ban da niyyar amfani da ko ɗaya, kawai dai na karɓa ne. Tunda Sammani ya iya buɗe baki ya ce wa kishiyata ta fi ni komai. Ai in na yi gyara don ya ji daɗi gani nake na yi asara. Yanda kuma ya zubar min da ƙima, haka ya zubar da tasa a idanuwana. Kafin magariba ya yi sallama, sun gaisa da Anna, ta yi masa ‘yar nasiha kafin ta ce tashi ku je Nafi, Allah ya baku haƙuri. Salma ta yi min rakiya da leda ta har mota, har ta juya sai ta dawo, ta ɗan ɗora hannu akan windo ta ce, to Alhaji Sammani, ga ‘yar uwarmu nan, so da ƙauna ya sa muka sakar maka ragamar rayuwarta da dukiyarta duka a hannunka. Muna kuma jiran tamu motar da kujerar hajji, a kuma kula mana da ita da kyau, tunda ka dage sai matarka ta zauna a gidanmu. Allah ya kiyaye hanya, a gaida amarya. Ɗif kamar wanda ruwa ya cinye ya yi shiru, ya kusa yin minti 2 kafin ya tada motar. Bai tsaya ba sai da muka kai gida. Na murɗa ƙofa na ji ta a rufe, na waiwaya na kalle shi. Shi ɗin ma kallo na yake yi, ya ɗan cije leɓensa ya ce, yanzu Nafi ƙara ta kika kai gidanku har ana yi min shagube. Nafi, to ba da kuɗinki na siya mota ba, kuma ba da kuɗinki na biya kujerar hajji ba. Insha Allahu ke ma kuma zan biya miki. Gidanki da aka yi min tuni kuma in Allah ya so zan gina nawa tunda har an fara yi min gori. Buɗe min na fita, ina da uzuri, na faɗa ina kallonsa. Ina shiga gidan na tadda ta tsaye cikin guntun wando iya cinya da rigar da ta bayyana ilahirin jikinta. Kau da kaina na yi daga dubanta na nufi ƙofar ɗakina. Sanda zuwa anti. Ta fara nufo ni. Yauwa, na ce da ita daidai lokacin da na tura ƙofar ɗakina. Ban kuma fitowa ba don ba na son haɗuwa da kowa, domin kowa na cikin gidan takaici yake bani. Ina zaune na ji sallamarsa na amsa. Tare suka shigo min uwar ɗaki. Hannunsa sarƙafe da juna, ta wani lafi a jikinsa. Ɗaya hannun nata ɗauke da woma. Wani kallo na bisu da shi, ina ganin yadda take kallon ko ina a ɗakin tana wani taɓe baki. Kafin ta dube ni ta saki murmushi ta ce, "Anti, sanda zuwa na zo yi miki," ta faɗa tana wani langabar da kai.
Da ganin idon yarinyar nan bariki ne take gwada min da tsantsar kissa, ba wai wawiya bace. Ku je falo, gani nan zuwa, na faɗa cike da takaici. Hannunta ya ja yana cewa, to ranki ya daɗe. Dariyar shaƙiyanci dukkaninsu suka saki wanda na rasa fahimtar ko ta mecece. Haka na daure na fito. Da murmushinta ta dawo kujerar da na zauna ta zauna tare da cewa, "Anti, favorite ɗinki na yi miki." Sai da na tambaye shi mai kika fi so, da ya ce da ni zaki dawo ya ce min dambo, kuma ya yi daɗi sosai. Ta faɗa tana buɗe min woma ɗin. Kallonta ne da ɗan murmushin yaƙe na ce, kai, na kuwa gode, Allah ya saka da alkhairi. Wani irin fari ta yi da ido ta ce, babu komai anti, bari na baku waje ku gana. Ta miƙe har ta kai bakin ƙofa ta waiwayo ta wani langwabar da kai tana kallon ta ce, baby, idan ka gama fa ina jiran ka. To shikenan Farida. Ya wani rikice, tsaki na ja a fili na miƙe. Nafi, ya kira sunana, ɗan dakatawa ne na kalle shi ya ce, zauna mu yi magana mana. Na ce, ina jin ka. Ya ce, Nafi, don Allah ki kwantar da hankalinki a zauna lafiya. Kin ga yarinyar nan san ba ta da matsala, ita bata ma ɗauke ki kishiya ba. Baki ga yadda ta tada hankalinta ba wallahi lokacin da ba kya nan har da kukanta. Dan Allah bana son fitina, ki cire dukkan wani bakin kishi a zauna lafiya. Akan me zan yi kishi? Na jefa masa tambaya, bai ce da ni komai ba sai kallo na da yayi. Na yi murmushi na ce, au, wai kai a tunaninka kishi nake? Tabɗijan, Allah ya kyauta. Naji za ka iya tafiya, na faɗa tare da shigewa ɗaki. Ban ko kalli kular dambun nata ba. Dan ni ba mahaukaciya bace da zan ci abincin wannan munafakar kishiyar tawa. Washe gari sai ƙarfe 9 na fito, ko na fito gidan a gyare yake kalkal. Ina kicin ina tunanin abin da zan samu ciki na, suka fito tare suna kankame da juna. Kallo ɗaya na yi musu na watsar, da murmushin da ta ƙaraso tare da cewa, "Aunty, good morning." Kalanta kawai ne na ɗauke, yarinyar kama take min da mugayen makirai. Cikin shagwaɓa ta ce, "Anti, wai me zaki yi ne?" "Girki," na faɗa a taƙaice. "Ga abincin ki nan a woma, ai daga yau ni na ɗauke miki dukkan wani aiki, ki yi ta hutawarki. Idan kina marmarin abu kawai ki faɗa min na yi miki. Girki ko aiki ba zai jawo matsala ba." Ta faɗa cikin murmushi, shi kuma gogon sai wani washe baki yake yana cewa, kaga Farida mai farin hali. Ban da buƙata, na gode, na faɗa a taƙaice. "Anti, dan Allah na miki wani abun ne?" Ta faɗa tana wani langabar da kai kamar za ta fashe da kuka. Shi kuma ya shiga rarrashinta. Takaici ne ya cika ni, na raɓe ta gefe na fita tare da barinsa a wajen. Minti kusan 10 da shiga ta ɗaki sai gashi ya shigo, fuskar nan babu walwala. Na yi tsammanin hakan dama, sai na kalle shi sau ɗaya na watsar. Ya ce, Nafi, dan Allah wani irin hali ne wannan? Duk wanda zai kyautata miki ke burin ki ki kuntata masa? Yanzu dan Allah menene laifin yarinyar nan? Baki duba yarinya bace amma tana ta ƙoƙarin kyautata miki, ina laifin wanda ya nuna maka so ya nuna damuwa da damuwarka? Yanzu kin sa sai kuka take yi tana ta faɗin gara ta tafi ba za ta shigo ta raba mu ba bayan mun yi shekaru tare. Sammani, me kuma na yi? Kawai ba zan ci girkin ta ba ne, kuma ni ma ba zan yi mata ba, kowa ya yi nasa. Nafi, dole za ki ci abin da ta dafa, ba zan juri baƙin hali ba wallahi. Abinci ɗaya za a dafa a gidan nan, ba za a raba min tukunya ba. Wani irin hali ne wannan? Da ban san ki da shi fa, ina kika ara fi sabilillahi? Ina kika koyo sababbin halaye haka? Ai tare muka ɗauki darasin sake halaye Sammani. In har kai baka zamo mai adalci a rayuwarka ba, ba za ka taɓa ganin daidai ba wallahi. Abinci kuma ba zan ci ba. Za ki ci shi, ya faɗa tare da ficewa. Ƙarfe 1 ina karatun Alƙur'ani ta faɗo ɗakin bayan ta yi sallama. Sai da na kai aya sannan na kalle ta na ce, me yasa kike son shigowa mutum uwar ɗaki haka ne? Ta wani turo baki ta ce, ai na yi sallama kuma ban amsa ba ko? To ki yi haƙuri, zuwa na yi na ji me kike so a dafa, ki yi girkin ki kawai don Allah, ki fita a harka ta baiwar Allah. Kin ga ba zaman ki nake yi ba, ke ma kuma ba zamana kike yi ba ko? Don haka kowa yayi harkarsa don girman Allah. Ya tsina fuska ta yi ta ce, ni ba haka nake so a yi ba, yanda nake so kuma haka za a yi. Ni fa ban ɗauke ki a kishiya ba, da ma kin kwantar da hankalinki an yi zaman lafiya. Ko babu komai, baby ya sanar min ke ba mace bace. Ban ga abin da zai sa na yi kishi da ke ba. Ta ƙare magana tana wani juya idanu. Ko da na ƙarasa karatu na bacci na kwanta yi, ban farka ba sai wajen ƙarfe 3. Yunwar da ta gallaba hanji na ce ta sa na nufi kicin don ɗora ko indomi ce. Ina ƙoƙarin buɗe store na je shi a kulle. Raina yayi bala'in ɓaci. Wato Sammani da gaske yake. Raina a jagule na nufi ɗakin yarinyar na ƙwanƙwasa mata. Minti kusan 3 sannan ta ce, shigo. Na tura ƙofar. Tana zaune a kan kujera tana wani karkaɗa ƙafa tana latsa waya. Na ce mata ina mukullin store? Ta ce ya fita da shi, amma abincin ki na nan a kicin fa. Ta faɗa tana wani yatsuna. Raina ya bala'in ɓaci, na san ƙarya take yi.
Don ko da ya fita bata yi girki ba, wato dole sai na ci abincin yarinyar nan ko kuma a yi min horon yunwa ko? Lallai sammani ya kai. Kwafa na yi na fice, wata iriyar yunwa nake ji, amma haka na yi ta bankawa ciki na ruwa. Sai bayan la'asar ina tsakar gida ta fito. Ta wuce ni ta yi kicin, zuwa can ta fito da wama tana cewa, "Anti, wai baki ci abincin ba ne?" Ban ko ɗago na kalle ta ba, na ci gaba da wayar da nake. Sai dai wani irin baƙin ciki neman turnike ni yake yi. Ta tako gabana tare da ajiye mun mukullin ta ce, "Gashi." Sai da ta wuce sannan na miƙe tare da ɗaukar makullin na nufi kicin ɗin. Indomi na ɗora ina tsaye a nan wajen, sallamar sai ya sa gabana wani irin yankewa ya faɗi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade